Ga zuma, manzon Allah ya bayar, magani ce, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Recent finding in the medical sciences has indicated that honey is the most powerful antibiotic ever in the history of humanity. Binciken ya gano cewa zuma ita ce mafi girman magani da sinadarin da ke ɗauke da garkuwar fada da duk wata cuta. To ka dubi zuma, ta dace a ba jaririn da aka haifa yau, ba ta mai yawa ba. Zuma ta dace dattijo ya sha. Zuma, mutumin da yake fama da kansa, a je a wanke kansa din, a je ana zuba zuma, bayan kwana 2 za ku ga kansa ta mutu. Zuma, wane yana fama da kirci, wane yana fama da ciwon fata, wane yana fama da kaza, zuma. Wannan daga Allah ne, daga manzan shi, sallallahu alaihi wa sallama. Nagari ne ya zauna, sai dan banza ya miƙe. Shine musulmi ne, daga baya sai suka watsar da Ƙur'ani da hadisi, sai suka koma suna kame-kame wurin shehunai da hujjufai da shugabannin ƙungiyoyi da sauransu. Shi yasa aka zama lost. Amma in dai za a dawo kan hanyar da manzan Allah ya bar mu a kai, wallahi babu wani wanda zai sake shiga bala'in rayuwa. Manzan Allah ya zo mana da komai, ya ce mana babu cutar da Allah ya saukar sai da ya saukar da maganin. Ya ce: "Fatadawau ibadallah", ya ku bayan Allah, ku nemi maganin da Allah ya saukar. Manzan Allah ya ce ku rinka shan nonon saniya. Ya ce saboda saniya tana cin kowane irin ice. Kaji ilimin manzan Allah kenan, kaji karatun manzan Allah kenan. Nonon saniya, ba dumari wanda Fulani suka zuba kuka ba, a'a, nonon saniya, madarar saniya, nono ka rinka sha, ka rinka cin man shanu ɗanyen shi, za ka yi lafiya. Ka je a auna ka, su je su saka ka cikin kwamfuta, ita da kanta za ta ce lafiya ka kalau, sai mata ce lafiya plus, ma'ana lafiya ta maka yawa ƙwarai da gaske. Su daina yaudara ku jama'a, su daina yaudara ku. Ai ta kimsa muku abubuwa kawai kana ci baka sani ba, kana abin nan, sai bayan lokaci a ce ai wallahi tallahi ranka ya daɗe, kai haƙuri, mun baka maganin ma har ya wuce.